Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na 'Yar Hutu. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin littafin 'Yar Hutu, babi na huɗu. Alhaji yana tsaka da tunanin me yayi ma wani ake son a ga bayan shi, yana cikin sakar zuci ƙarin buɗe ƙofa ya dawo da shi duniyar da ya lula. Kafa ya fara gani, ya shigala da kallon kafa yana ce, amma kowa ya wannan mutumin ya haɗu. Bai ankara ba ya ga mutum tsaye gaban shi. Da sauri ya ɗago fuska ya zazzaro ido ya nuna wanda yake gaban shi, General Aliyu Haidar. Dama kai ne ka sa a sato ni? Yana smile ɗin nan nashi mai kashe 'yan mata da sa toka nasa ayi da baka ganka a nan ba. Na sa yara na sun ɗauko min kai ne saboda za mu yi wata 'yar sirri da kai, amma kuma in kai taurin kai to komai zai iya faruwa. In na ce komai ina nufin har da ran 'yarka wacce ka fi lalatawa baka ba ta tarbiyya ba, za a kai ga haka ba. Insha Allah zan yi abin da kake so, please kar ka kashe min Zahara, zan yi ma duk abin da ka umarce ni. Good Alhaji Kabir, haka ya nuna min kana mutuwan son 'yarka, to masha Allah. Yau wata rana, yau Laraba, to ina so jibi Juma'a ka ɗaura min aure da Zahara. A razane ya tashi. Jibi aure kai da Zahara, baka shirya mu hakan ba kenan. Fine. Haka ma yayi ya kama hanyar ƙofa. Ya zo yara na za su mai da kai har ofis, ina maka albishir da zan mai da Zahara matana ba tare da aure ba, duk lokacin da na ga ma zan dawo maka da ita. Ai bai kai ga buɗe ƙofa ba Alhaji Kabir ya ce, na yarda zan ɗaura maka aure da Zahara jibi. Ka yi tunani mai kyau, an jima iyayena za su zo nema min auren yarka, me zaka ce musu? Zan ce musu Alhaji Abubakar ka wuce ka zo neman wani abu a wurina in hana ka, kai mai ba da aure. Zahara ne irin kai daɗe, balle kuma a ce kai ke nema wa ɗanka. Ni Alhaji Kabir na ba wa General Aliyu Haidar auren ‘yata. Zan ce musu ni Alhaji Abubakar na ba wa General Aliyu Haidar auren ‘yata Zahra, jibi Juma'a za a ɗaura musu aure insha Allah. Abokin Abba ya ce, to Alhaji Kabir daga zuwa nema wa ɗanmu aure sai ɗauran aure jibi. Ai ni tun da General ya fara neman Zahara na karanci halayyensa da kuma ɗabi'un shi, gashi ya fito daga tsatson dattijan arziki, na ji ina son haɗa zuriya da shi kuma bana son komai sai sadaki. Su Abba suka yi godiya suka tafi. To kaji yadda zan ce. Well done Alhaji Kabir, ashe kanka na ja, za su maida ka gida ka fara shiri karɓar baƙinka, na barka lafiya. Ya fita yana murmushi. Jacob sa kuma da shi gida. Yassa yana fita ya kira Musa, ka same ni a office. To yalla bai zame ko ina ba sai office. Bais ɗin shi na ta kwasan gaisuwa sa Umar aiki na kyau, na gode sa, an samu abin da ake so. Sai da yayi murmushi da kun sosai ma. Jibi ɗaurin aure, wow, kana wuta abokina, mu karasa cikin mu gama shirye-shiryen. Okay. Suna cikin tattaunawa suka ji ana kwankwasa ƙofa. Yes, come in. Secretary ya shigo ya Sara, ya aka yi sa? You have a visitor. Who is that? His name is Musa. Okay, let him in. Yes sir. Allah ya taimaki oga. Ina kwana? Lafiya lau Musa, ya iyali? Suna lafiya, ran kashi daɗe, masha Allah. Ya gaida General Umar Musa, gida nake so wanda ba zai wuce ɗaki biyu ba, ya kasance ɗaki ɗaya da mutum ɗayan kuma ya kasance empty. Akwai wani gida kuwa na wata dattijuwa ne tana dambun siyarwa. Yauwa, a wani unguwa ne? Limawa ne ran kashi daɗe. Ya zaro kuɗi da yawa, gashi aje a kama min. Yalla bai, ai kuɗin sun yawa, abinda bai wuce 10,000 ba, je ka da shi kawai. Tuni Musa ya zube ƙasa yana godiya. Allah ya kare ka, ya ƙara buɗi, ya ƙara maka ɗaukaka, a baka abin da kake nema. Amin. Musa ya zo fita sai ga Dr. Khalil. Allah taimaki babban likita. Musa, kana lafiya? Lafiya kalau babban likita. To masha Allah, a gaida iyali, za su ji. Yanzu kai abin da ka aikata daidai ne ko? Sosai ma. To yayi, Abba ya kira ni, zan kai su gidan Alhaji Kabir anjima, kuma za a gyara ma gidanka. Kai ai na yi mantuwa wallahi. Ya ciro fan ya kira wani namba. Hello Alhaji, na manta, in su Abba sun zo ka ce musu in an ɗaura aure ni zan ɗauki matana da kaina saboda tana karatu a Dubai. Ran Saturday za ta fara jarabawa, in ta dawo za a yi biki da kuma tarewa gaba ɗaya, kar a yi wani taro, aka ɗaura aure a masallaci shikenan. Za a zo in ɗauke ta mu tafi, babu ɗan rakiya. In kunne ya ji ƙit ya kashe. Haidar, me yasa kake da taurin kai ne? Ka bar yarinyar nan please. Wallahi ba zan bar ta ba, ka san ni da kyau ba na shiga harkar mutum, amma duk wanda yayi kuskuren shiga nawa a nan ne zan nuna ma mutum true color na. Ai dole ta san tamar General Aliyu Haidar, ko a cikin maza ba a nuna min yatsa, amma wai ni mace za ta mara mace ma yar tatsitsiya yarinya kai no. Ya naushi bango da ƙarfi zai ƙara. General Umar yayi saurin riƙe shi, jikin shi rawa kawai yake, idan shi ya juya.
Dama shi asali in har ran shi ya ɓaci jikin shi rawa yake. Khalil ya zuba mishi ruwa mai sanyi a kwaf ya sa mishi a baki ya shanye, ya kwashi wayoyinsa da ke. Wallahi wallahi sai na koya ma yar iskan yarinyar nan hankali, sai ta raina kanta a cikin mata, sai ta raina kanta, sai ta yi da ta sanin sani na, sai ta yi da ta sanin zuwan ta duniya. Na tanadar mata ukuba kala kala. Ya bar musu ofis din. Khalil ya kalli Umar zai yi magana, Umar ya riga shi kai. Gaskiya ran General ya ɓaci, tunda muka haɗu da shi ban taɓa ganin abokin faɗan shi ba. Gaskiya ne Umar, Haidar ba shi da abokin faɗa, ka san an ce mai haƙuri bai iya fushi ba. Haka ne, Allah ya kyauta. Yana barin ofis ya kira Musa, yallaɓe gani nan gida. Ina iya mai dambu, na ma biya da kuɗin ɗakin. To yayi kyau, ka sa min gida yanzu please. To yallaɓai. Yana kunna hancin motan shi gidansa Abba ya gani da abokan shi. Kaga ango yana murmushi ya gaishe su. Muna jiran Khalil ne ya ce ya kusa. Yauwa gashi ma Abba, ku yi haƙuri na bar ku kuna ta jira. Ba komai, matafi kawai. Motoci huɗu suka tafi da shi, escort biyu su ma a biyu. Ba su tsaya ko ina ba sai gidan Alhaji Kabir. Su ma a shirye suke, sun jira isowansu ne kawai. Sannun ku da zuwa, bismillah. Ranka ya daɗe, yau kai ne a gidana, yara sun haɗa mu zumunci. Bayan gaisuwa da ɗan barkwanci suka gabatar da abin da ya kawo shi, yadda suka yi da General haka ya faɗa musu. Ya kuma ƙara da bai son a yi taro sai bayan ta gama school. Sun ji daɗin wannan karamci da Alhaji Kabir ya yi musu. Nan take suka biya sadaki akan jibi za a ɗaura aure. Aka rufe taro da addu'a, taro ya watse. Ranar Juma'a 2 daidai na rana, dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Janar Aliyu Haidar da matarsa Zahra Kabir akan sadaki ₦50,000 wanda aka ɗaura a masallaci. Ina ta kalle kalle, can na hango ango yana gaisawa da jama'a. Can na nemi ango na ƙara gaba, na ga fuskokinsu a haɗe sai magana suke cikin ɓacin rai. Alhaji Kabir kenan da surukan shi. Ban dai ji abin da suke tattaunawa a kai ba. Ƙarfe 3:30 Abba da Momi ne zaune a falo suna ma ango nasiha. 4 daidai yi fakin kofan gidan ya kira shi. Ina waje. Oke. Daɗin Zahara ne yake ta famar rarrashin ta sai kuka take. Daɗi, ka gaji da ni ne ka aura min wanda ban sani ba? Wayyo momi na, dan Allah ku yi haƙuri, kar ku haɗa ni da wanda ban sani ba. Ya kama hannunta suka fito, ya buɗe mota. Haidar ya sa ta ta ƙara fashewa da wani irin kuka. Aliyu ya juyo ya kalle shi. Alhaji, aikin kana kyau, sai mun yi waya gobe. Bai ya figi motar ya bar gidansu. Ita dai fuskan tana ƙasa sai faman kuka take. Ke, fita man a mota. A razane ta ɗago face ɗinta. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.